Murja Kunya ta yi ƙarar hukumar Hisba. Hannatu Bashir ta caccaki masu sukar Abba Gida Gida kan batun Hisba. A watan da muke ban kwana da shi ne hukumar Hisba ta kama TikTok Murja Kunya, yayin da ta kai ta kotu. Nan take aka yanke mata hukuncin zuwa gidan yari kafin a dawo a cigaba da shari'a. To sai dai zaman da Murja ta yi, kwatsam sai wani labari ya fara yaɗuwa cewa Murja kam an duba sama ko ƙasa ba ta cikin gidan yarin nan. Nan da nan mutane suka dinga dasa ayar tambaya kan cewa lalle batan Murja a gidan yari akwai sa hannun gwamnati. Sai dai daga fadar gwamnati an fito an bayyana cewa babu hannunsa a cikin wannan lamarin na Murja, domin ba wani babban al'amari ba ne. Sai dai a yanzu haka za a iya cewa Murja Ibrahim Kunya ɗin ta umarci lauyoyinta da su shigar da hukumar Hisba ƙara bisa cin zarafinta da aka yi. A wani labarin kuma, Hannatu Bashir ta caccaki masu sukar Abba Gida Gida kan kalaman da ya faɗa na abin da hukumar Hisba suka yi, wadda ta kai ga shugaban hukumar, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, da safiyar yau ya bayyana cewa ya sauka daga mukamin shugaban hukumar Hisba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Hannatu Bashir. Jama'a, ina son ɗan yi magana ne akan wani abu da yake faruwa. Da Allah jama'a, mu yi haƙuri magana akan gaskiya. Da yake ban fiye shiga abin da shafi siyasa ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya yi magana akan hukumar Hisba. So amma na ga mutane da yawa sun fassara magana ko kuma sun juya ta daban. Ma'anar sun juya ta daban shine sun kasa kallon alkhairan da ke cikin maganarsa, kawai sharrin suke kallo. Duk mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin al'umma, to ba ƙaramin nauyi Allah ya ɗora mishi ba. Sannan gwamna ne shi, nauyin al'ummar jihar Kano a kansa yake. So at least duk wani abu da yake ganin zai yi dan al'ummarsa su ji daɗi kuma ya sauke nauyin da ya ɗaura da Allah ya ɗora mishi, shi yake yi. Me yasa muke maganar son zuciya? Mu kalli maganarsa. Ya ce hukumar Hizba wata hukuma ce da aka kirkire ta don kaza, don kare tarbiyya da waye da waye, amma sun je wani gurin da bai kamata ba, an ɗebi mutane ana watsa su a mota. Yana ganin hakan ba daidai ba ne. Yes, guri ne da bai kamata ba, kuma a ci gaba da aiki. Kuma duk lokacin da za a je a samu DSS, a sami 'yan sanda, ya ma ƙara wa Hizba wani ƙarfi na cewa an za su tafi operation su tafi. Shi fa bai ce ka ƙara zuwa operation ba, bai ce zuwa operation ɗin da aka yi kuskure ba ne. Magana ɗaya yake yi shine yadda aka watsa mutane a mota ba a yi musu adalci ba, an watsa su kamar dabbobi. Amma wasu mutanen saboda son zuciya, wasu kun fito kuna ta cewa eh, maganan da yi bai kamata ba. At least ku ɗauka idan 'ya'yanku ne ake watsawa a cikin wannan motar, za ku ji daɗi? In ƙannanku ne kuga ana watsawa a cikin motar nan, za ku ji daɗi? Babu wanda baya kuskure. Ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. So dan mutum kuma yana aikata kuskure, ba to an tozarta shi a duniya ake tunanin zai daina ba, sai an tozarta shi a idan duniya ba ake tunanin zai shiryu. Mu yi wa kanmu adalci dan Allah, kuma mu mishi adalci, mu kalli maganar da yake yi, nauyin da Allah ya dora masa yake ƙoƙarin ya sauke ya kiyaye. Ya kalli al'ummar jihar Kano, wani nauyi ne wanda Allah ya dora masa, kuma yana kallon cewa kowaye aka yi masa irin wannan abun, ko ɗanka kaga an yi wa irin wannan abun, sai ka ji ba daɗi. Wannan soyayyar al'umma ce da ke zuciyar shi ta saka ya fito yi wannan magana. Amma tun ba 'yan NAPC ba, mu duka mai APC ne, I believe mu yan APC ne, amma tun ba mu APC ba, 'yan Kano mun ɗauki abun personal, muna ta cewa kaza kaza. Akwai inda ya ce hukumar Hizba bai kamata ta ringa yin aikin da take yi ba, ko akwai inda ya ce kar ta ƙara fita operation ko kar ta ƙara fita aiki? Shi fa shawara ɗaya kawai ya kawo a inda ake watsa mutane a mota. In za mu mishi adalci ma, ya ƙara ƙara hukumar Hizba ƙaimi da wasu ma'aikatan ya ƙara mata, ya ce in za a tafi operation ma a tafi da su. Ya ce soja ne kawai kar a tafi da shi, saboda duk inda aka ga soja lamari ya ɓaci. Amma dan Allah mutane, mu je yadda muke yin magana, ba ma yau kan mu adalci. Mun ki mu wanke zuciyarmu, mu yadda cewa dukan mu ƴan uwan juna ne, mu so kanmu da zuciya ɗaya, wanda ya saka wahala da talauci ya mana yawa, saboda zuciya ma ba ta da kyau. Ta ina za mu ji daɗi? Ta ina za mu samu ci gaba? Ta ina za mu samu kwanciyar hankali? Tunda ga inda adalci yake ba za mu kalle shi ba, kawai son zuciyarmu muke kallo. Dan Allah jama'a, mu dinga yi kanmu adalci. Tun bayan APC bayan APC, ku dinga kanku adalci dan Allah. Ku cire son zuciya a maganan ku, mu kalli gaskiya inda zahiri take mu kalla. Gwamnan jihar Kano kawai abin da ya sa ya magana, yana kallon cewa al'ummar jihar Kano al'ummarsa ce. So duk wani abu da zai yi dan ya kiyaye mutuncin da lafiyar su, Yana gaba gaba wannan ya saka yi magana, bai ce kuma a daina ba, bai ce abin da aka yi kawai iya watsa mutanen da ake a mota ne kuskure ne. Kuma dukkan mu nan mun san cewa hakan ba daidai ba ne a dinga watsa mutane a cikin mota din. Dukkan mu nan mun san ba daidai ba ne. In ɗanka aka yi waƙa ba za ka ji daɗi ba, in kanwar ka aka yi ba za ka ji daɗi ba. In ya ɗauka oke duka saboda bai ɗan uwanku ba ne, ba kannan ku ba ne, ba ƴaƴan ku ba ne, bai shafe ku ba. Shi sa daga ku APC kun fito kun yi cakuna to surutai cewa eh, abin da ya kuskure, abin da ya fito ya kuskure ne magana shine ko muke ganin abin da ya faɗa bai kamata ya zo ya faɗa ba. Muke ganin cewa maganar ba daidai ba ce. Har ga Allah, gwamnan jihar Kano maganar da ya yi ya yi daidai. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. So sannan hukuma, kamar yadda ya ce dama hukuma ce aka kirkire ta don gyara tarbiyyan al'ummar jihar Kano, wannan alhamdulillah ya yi daidai. Kuma kamar yadda ya ce yana ƙara hukuma ƙarfin gwiwa da ƙarfi, don har ma ya ƙara musu DSS, 'yan sanda, duk dai ga sai ya ƙara musu, ya ce za ta probation a yi su ma. Allah ya taimaka musu a cikin jagororin aikin da suke yi. Allah shiga cikin lamuransu. Amma dai dan Allah da Annabi, mutane mu ci da son zuciya, mu kalli maganar gaskiya. Shi magana ɗaya wanda bai ji daɗi ba a cikin magana guda ɗaya ne kawai, yanda aka watsa mutane a mota ne bai ji daɗi ba. Kuma kowa in dai kana da kishin al'umma, dan adam yana da daraja, Allah ne ya daraja shi. So duk idan dan adam yake ba abun wulaƙanta ba ne, ba abun tozarci ba ne. Idan ka tozarta dan adam, wallahi kai ma sai Allah ya tozarta ka kuma koma gare shi. Duk mun san da wannan. So dan adam wani mutum ne mai daraja wanda Allah ya daraja, to ya kamata a daraja shi. Babu inda ya ce a daina kame, babu inda ya ce a daina kawo matan da suke shiga gurin da bai kamata ba, ko kuma inda bai kamata ba a je a daina kame, bai faɗi wannan ba. So da Allah mutane ku cire son zuciya, don Allah ku kalli magana ta zahiri, ku dinga yin magana zahiri. Don Allah mu aje son zuciya, mu kalli mecece abin da ya kamata. Idan muna son zuciya a cikin mariyola shi sa komai na mai ki gyaruwa. Daga wannan matsalar sai wannan, daga wannan matsalar sai wannan, daga wannan matsalar sai wannan. Zuciyar mu ta ki ta yi kyau, daga talauci sai wahala. Mu ne kuma talakawa a wahale, mu ne kuma an fito za a faɗa dan mu, mu ne a busa a cikin masu fitowa su yi surutu. Shi yanzu akwai yan uwansa ne a cikin wanda aka watsa mota, ba talakawa aka yi wa haka ba. Amma ya fito magana mai kanan ku talakawan ku bashi goyon baya, amma kun fito wasu talakawan a cikin ku kuna surutun cewa abin da aka yi wasu an musu daidai. Ko ba da kadarar rayuwarsa ba, kowa da kadarar rayuwarsa, ba kuma wanda ya san, babu wanda ya san. Kar ka yi wa kaddara wani dariya dan baka san naka ba. In dai ana rayu kawai fatan mu Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya raba mu da mummunan kaddara. Wannan shine fatan mu. Gwamna kuma jihar Kano yayi daidai maganar da Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma zuwa kuma Allah ya taimake ku.
Yo, what's up, what one? Za ku ga Abba Kabir ya fito yayi wannan magana. Duk da maganan nan, abin nan da yake magana akan shi, video sunan da kuma ya daɗe, ya daɗe, har Abba, har Daurawa ma ya riga ya yi making solutions, ya ga ya sa an yi ɗibi mata waɗanda za su dinga zuwa wannan operation ɗin, an yi gyare-gyare akan wannan issue. But amma duk tun lokacin da abin ya faru, Abba Kabir Usman, Abba Kabir, har yanzu abin na damun Injiniya Abba, har yanzu abin na damun shi. Yan balaja'un nan da aka kama ana ta tuttusa su, ana musu gora, ana saka su a cikin mota. So abin har yanzu yana damun shi. So shi that's the reason yasa ya fito ya yi magana yanzu. So I just hope da Allah mutane su daina wani tunani wai ko Injiniya Abba wai akwai wani dalili, wai saboda Murja ne yasa ya ba har haka. Ba haka ba ne. Wannan abin ne yake damun shi na dukan yan balaja'u da ake yi, ana sa su cikin mota, ana sa su cikin napep kamar wasu jakai ko. That was the reason. Humanity, ana magana humanity ne a wurin nan as a human being, ba wai ana magana wai wani abu daban ba. Yawwa, that is just it. So da Allah ku daina wani tunani, da Allah. Yawwa,